Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan kashi na 10.
Abu mafi muni da za ka aikata a rayuwarka, yaron malam, shine na samu labarin ka saki Aishatu. Idan kuma ka musa, to ga fili ga mai doki nan. Kada ka ga ka saki Barira na yi shiru, to wannan karin zan baka mamaki, ka sani dai sarai. Kuma maganar tafiya, tunda ta ce ba za ta je ba, to na soke shi. Haka kawai da rashin imani baka duba halin da take ciki ba, sai wani zancen tafiyar banza da wofi.
Ta kashe waya tare da riƙe Bashir da sababi tamkar shi ne Abban. Abin ma dariya ya bashi, cikin kame baki yake cewa, "O, ni kam Dada, ashe baba wurin ke gado faɗa. Da in yana yi wa mutum diyar gigi ce." Daguwa ta watsa masa.
Gidanku na ce, Bashiru.
Kwanciya ya gyara cikin kushin, cikin dariya yake bata haƙuri. Banza ta yi masa. Tashi zaune ya koma serious ya ce,
"Dada, kina son Ummi da yawa. Haka ita ma tana son ki matuƙa. Sai dai ban san me yasa ita Umma ba kiya yi mata irin son da kike yi wa Ummi ba. Sannan ita ma na lura ba ta cika damuwa da lamarin ki ba. Shin ko me dalili?"
Shiru da ta yi, zuwa can ta ce,
"Bashiru, Aishatu marainiya ce gaba da baya. Sannan Allah ne ya ɗarsa min ƙaunarta. Sannan halayenta na gari shi ma ya taimaka wurin sanya wa zuciyata kamuwa da ƙaunarta matsananciya. Ga kuma uwa uba haƙuri tare da kawaici a dukkan duk abin da ya zama mallakinta ne. Kaga kuwa Barira duk kishiyoyin halayen Aishatu gare ta, sannan ga ta mai fuska biyu. In ta aikata abu baka isa ka gane cewa ita ce ta yi sa ba. Hatta abbanku da Aishatu ba su fahimci wannan mugun halin nata ba, sai ni kaɗai. Shi sa kake ganin bana bata kulawa kamar yadda nake yi wa amana ta Aishatu. Bashiru, muguntar Barira hatta da ɗiyoyinta bata bari ba, domin kaga Bello da Salima ƙiri-ƙiri ta hana musu shan nononta, babu ciwo balle a ce shi ne sanadi. Ikon Allah, ashe shine dalilin da basu damu da lamarinta ba? Tabbas haka abin yake, kuma damuwarsu akan Aisha ya samo asali ne kan yadda take ɗawainiya da su babu gazawa. Ka san ita ta bawa Salima nono lokacin Abu Sufyan yana ɗan shekara 1.5. Sanda aka haife ta uwarta ta shayar da ita. Na san da wannan kam Dada, amma ni ɗauka na ba ta da lafiya ne. Sumul take Bashiru, tsaba iskanci ne, dan ganin ta samu abokiyar zama mai gaskiya da amana. Gaskiya ne Dada, ni shaida ne Ummi mai amana ce da kawaici. Ki duba fa baba, ita ya bawa kyauta na, amma don kawaicinta sai ta yi wa Umma alkunya da sunana, yayin da ita Umma take kiran sunanta Gatso ba ko sakayawa. Bashiru, ba na son in ɓata Barira a idanuwanka ne, da na zayyana maka baƙaƙen halinta kakaf domin na san su.
Saukowa ya dawo gaban Dada ya zauna tare da kamo hannunta na dama ya riƙe. "Dada, rufa mata asiri domin Allah na san mai yawan sitarta sirrin wani. Amma dai ina son sanin amanarki da kika kira Ummi da sunan. Sannan ya aka yi Ummi ta zama silar auren Abba da Umma?" Rankwashin kansa ta yi ta kuma ja kunnensa ta ce,
"Ja'iri, ina ga karatun lauya kake son koma ka koya halan. Please dadan mu, ki ajiye zancen zolaya a gefe. Allah ina son sanin lamarin ne. To shi kenan Bashiru, gyara zaman ka ji dalili.
Muskutawa ya fuskance ta tamkar ya samu TV.
Aishatu ɗiya ce ga Ahmad da Adama, asalinsu mutanen wani riga ne da ke gaba da garin Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Zama ya kawo su garin Daura, inda kakarmu Liman Abdulrahman ya ba su masauki kusa da gidansa. Lokacin Aishatu ko shekara 1 bata cika ba. Sun zauna lafiya da kowa, sannan sun shiga cikin al'umma suka yi ta sana'arsu hankali kwance. Sai da Aishatu ta cika shekaru 5 sannan Adama ta yi mata ƙanwa mai suna Rabi'atu. Mahaifansu sun ba su tarbiyya ainihin domin duk inda ka gansu sai sun gaishe ka, sannan ba su da ƙiwuyar aiki sam, sun zama 'yan ɗakin nenanmu. A nan ne na yi sabo da Aishatu saboda duk inda na zo daga garin Katsina to ba ta kwana gidansu sai wurina. Haka mamanta za ta yi ta hidima da ni ta fannin aiko min da abinci mai rai da lafiya. Abin ikon Allah sai jininsu ya haɗu da Ubaidu. Sukan ɓata lokaci wurin hira ko wurin koya mata karatun boko. Duk da mahaifinta bai aminta ba ya sanya ta makarantar boko ba. Amma ita tana so, shi yasa duk hutu Ubaidu da a Daura yake yin sa don kawai ya koya wa Aisha ta karatu. Wani zuwa da muka yi karo da baƙin labari na mutuwar mahaifan Aishatu. Gini ya faɗa musu sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da kwana ana yi. Aishatu da Rabi'atu suna tare da Nene, da ranar ruwa ya tsare su ba su samu komawa gida ba. Iya tausayi su Aishatu sun bani, barin ma Ubaidu da ya ta kuka har da su ma ganin Aishatu kwance tamkar matacciya. Lokacin kwana 2 da afkuwar lamarin. Bayan sadaka 40 da 'yan kwanaki sai ga wani mutum ya zo tafiya da su Aisha ta garin Maraɗi, inda ya ce shi yaya ne ga mahaifinsu. Duk da an ga kamar Malam Ahmad da tare da mutumin, amma ba a bashi yaran ba. Saboda tun zaman su Ahmadu ba wanda ya taɓa zuwa wurinsu cikin danginsu da sunan ziyara.
Haka su ma ba su taɓa ba, sun dai faɗi daga inda suka fito. Mutumin da ya kira sunansa Mamman ya fa kafe sai an bashi yaran ɗan uwansa domin ya taho ɗaukan su ne ya mai da shi garinsu, tunda wanda yake tsoron ya kashe shi. Tunda wanda yake tsoron ya kashe shi ya aure masa mata, shi ma an neme shi a rasa tsawon lokaci ba a ji ɗuriyarsa ba. Ashe wai cikin gasar shaɗi wanda mafi akasarin Fulani mazauna daji suka fi yin sa wurin neman aure, musamman in budurwa ta kasance mai kyau ce. Shi ne ya kasa abokinsa. To gudun kada ya biyo dare ya kashe shi tunda ya ci alwashi, sai kawai ya tarkata matarsa suka bar gari ba tare da sanin kowa ba. Kafin su iso garin Daura sai da suka soma zama a Katsina. A nan suka haifi Aishatu. Dalilin barin su Katsina, wata rana a kasuwa ne ya haɗu da yayarsa. Har ya yi barazana sai ya haɗu mai da shi gida. Ya haɗu da yayansa Mamman har ya yi barazana sai ya mai da shi gida. Shi ne ya gudu. To shi yayin nasa inda yake ya bayyana masa ne saboda tsoron kada ya kuma gudu inda ba za a kuma jin ɗuriyarsa ba. To a wannan karan mafarkansa da yake yi ne suka yi yawa, sai ya taho don tafiya da shi gida, sai kuma ya samu labarin rasuwarsu. Liman ya fahimce sa, da haka aka miƙa masa yaran ɗan uwansa tare da haɗa shi da wani domin ganin wurin da yake ko da za a kai masa ziyara. Liman mutum ne mai dattako ga daraja ɗan adam, san bai da wulaƙanta bil'adama ba ko da kuwa baya sallah. Tafiyar Aisha ya sanya Ubaidu cikin damuwa, wanda ya nemi gusar mana da farin cikinmu. Gani yana son daina karatu sai na yanke shawarar tafiya Maraɗi. A take Alhaji ya amince min. Na isa lafiya bisa jagorancin ƙanina wanda shine liman ya tura don ganin wuri. Ba zan iya misalta maka murna da Aisha ta yi ba na ganina. A take na ji wani al'amari ya ɗausu a raina. Maimakon in nemi alfarmar da na zo nema na a bani ita ta dawo wurina, sai kawai na nemi da a bawa Ubaidu aurenta. A take baffan su Mama ya amince min saboda ya san ba zan taɓa cin amanar marainiyar Allah ba. A Daura na yada zango inda liman ya ta sanya min albarka, sannan ya kuma jaddada min amanar Aishatu. Na kuma amsa a karo na biyu saboda na amsa wurin baffan ku, sannan na kuma amsa wurin kakan liman. A lokacin Aishatu shekarunta 14 yayin da Ubaidu ke da 20 daidai. Zama mai cike da amana tare da zallar ƙaunar juna suke gudanarwa, abin da ya masha Allah. Aishatu ta shiga makaranta inda ta soma daga JS2 saboda ta yi wurin Ubaidu kuma tana da saurin fahimta. Sai karatun ya zo mata da sauƙi. Sun ɗauki shekaru 4 zuwa 5 ba tare da ta yi ɓatan wata ba. Duk sai ta tsangwami kanta akan rashin haihuwa. Inda ta matsa wa Ubaidu da ya ƙara aure wai ko ya samu haihuwa. Shi kuma ya ce bai da ra'ayin yin zama da mata biyu. To a lokacin ne babanka ya ba wa Aisha ta kyautanta sanda aka cire ka a nono. To a lokacin ne babanka ya ba wa Aisha ta kyautanka sanda aka cire ka a nono. Wai duk don a kwantar mata da hankali, amma hankalinta ya ƙi kwanciya. Kan dole abbanku ya amince saboda baya son ɓacin ranta, kuma sai ya bar mata zaɓin matar. Barira ɗiyar maƙwabtan Aisha ne, sun saba sosai da juna domin har kwana tana taya ta idan abbanku ya yi tafiya. Ita ta zaɓa wa abbanku a matsayin abokiyar zamanta, duk da Bariran ba sa'ar Aishatu ba ce, ta girme ta, haka kuma ta fi ta wayo. Da farko zama ne suke yin sa irin ta aminai, amma da tafiya ta yi tafiya sai Barira ta canza tsarin zaman, amma cikin salon da ba kowa ne zai gane ba sai mai tsantsani. Shekarun Barira 2 a gidan ta haifi Bello inda ta ƙi shayar da shi nononta. Hakanan Aishatu ta yi renonsa da madara har ya isa yaye, inda Barira ta amshe ɗanta, hakan san bai ɓata wa Aisha rai ba, da dai mijinta ya samu magaji. Cikin amincin Allah, ita ma Aisha ta sai ga ciki ya ɓullo a jikinta. Ai kan mun sha murna kamar me. Da lokacin haihuwar ta yi ta haifo suntulelan yaronta mai kama da abban kusa. Sosai abban ku ya ɗauki san duniya ya ɗaura akan Abu Sufyan. Lamarin da ya ɓata Barira rai, amma sai take nuna ta fi kowa ƙaunar yaron. Sai da ta sake haihuwa sai ta haifi Salima, nan ma ta ce ba za ta ba ta nono ba. Wani ja'in ja, ba wani ja'in ja Aishatu ta haɗa su tare da Abu Sufyan ta shayar hankali kwance. To wani abin da ta yi ya kuma ƙara mata daraja a idanuwanmu, yayin da na Barira ya zube. Dada ta nisa cikin shafo fuskar Bashir ta ce, "Ka ji yadda aka yi Aishatu ta zama amana ta kuma amanar abbanku." Miƙewa yana shara hawaye ya fice ba tare da ya ce kanzil ba. Motarsa ya shiga ya saki kuka mai sauti. Sosai yake tausayin Ummi, sai yanzu ya gano ashe Umma ce ta haddasa barin ƙaninsa gida. Tabbas biri ya yi kama da mutum, amma in ganin tunkarar ta zai cikin lallami ta faɗa min abin da ta aikata, ko ne saurin gano bakin zaren. Ya yi farcin tare da yi wa motar ki ya fice gate ya nufi gida cike da ƙwarin gwiwa. Kafin ya isa gida, ya tsaya wurin mai sai da kayan furut aka zuba masa ledoji biyu na Ummi da Umma. Da haushin Umma da yake ji bai hana shi mata alkhairi ba.
Wannan kuwa cikin tarbiyyar Ummi ce, domin tana yawan tunasar da su muhimmancin yin alkhairi ga macuci. Takan ce ladan mutum na ga Allah. Tamkar sihiri haka burinsa na son tuhumar Umma ya bi iska. Sanda ya iso bakin gate, da neman magana ya rasa a ransa. Cikin haka ya ƙarasa harabar gidan yana ta son tunowa abin da ya ci wa alwashin aiwatarwa da zarar ya iso gida, amma tunowa ya gagare sa. Salima ya hango can nesa zaune. Salima ya hango can nesa zaune a ƙasan bishiyar umbrella, a sane ya isa wurin ya zauna a gefenta. Ita kam ko sanin ya iso wurin ba ta yi ba. Ganin ta yi nisa cikin tunani sai ya ce, "Kina lafiya ko ƙanwata?" Firgigit ta yi tare da zabura za ta gudu, ya yi hanzarin riƙo hannunta ya zauna. "Yaya, ka bani tsoro wallahi, san ban ji zuwanka ba." Ta ya za ki ji ni alhalin kin faɗa kogin sana'ar jaki?" Sosa hancin da ta yi cike da tarin damuwa ta ce, "Yaya, lamarin Abu da Ummi ne ke taɓa min zuciya. Wani abu ya kuma faruwa ne bayan Dada ta yi wa lamarin tafkar hanci? Ai Tijara ya yi wa Ummi bayan gama wayarsa da Dada. Wallahi tamkar zai doke ta, wai ta haɗa shi da mahaifiyarsa. Tana son yi masa baki. Kai, kalaman Tijara dai kala-kala kuma a gaban Umma, sannan abin takaici ta ƙi yin magana. Ganin komai na iya faruwa sai ni da Yaya Bello muka riƙe sa. Ummi muna kuka kan dole ya bar wurin sai kuka. Sai kuwa ciwon Ummi ya motsa. Sai da na kira dakta ya ba ta taimakon gaggawa. Yanzu haka bacci ta samu sai na fito waje sakamakon maganganun da Umma ke saki mara daɗin ji. Gashi bana son karya alƙawarin da na yi wa Ummi na cewa na daina maida mata da martani akan abin da take yi, domin ya hakan matsala ne a gare ni a matsayinta na mahaifiyata. Kin kyauta kam da kika yi tunanin haka. Yanzu ta so ki miƙe wannan. Ki miƙa wannan ɗakin Ummi, ni sai na kai wa Umman nata da kaina. Miƙewa suka yi a tare zuwa ciki suna ci gaba da tattauna matsalar. Bello, na ce ka ɓace min da gani tun kafin ɗauki mataki a kanka. Umma, ba zan yi shiru da cewa ki ji tsoron Allah ba. Ki sani in kin samu nasara a duniya, to kishiya tana jiran ki a ran da babu tsimi da dabara, sai na Allah subhanahu wata'ala. Don haka ki gyara kuskuren ki tun kafin ranar ta riske ki. Ka ci gidanku Bello, wallahi in har ka sake min magana makamancin wannan, Allah ya isa tsakanina da kai. Umma, daga faɗar gaskiya sai ki get out. Jiki ya saɓule ripsina. Afuwan Umma, Allah ya huci zuciyarki. Ɗauke kai ta yi ganin haka sai ya fito cikin rashin kuzari. Da Bashir ya ci karo tsaye a bakin ƙofar shiga ɗakin, kuma yanayinsa ya nuna ya ji tattaunawarsa da Umma. Tafi ɗakin ka jira ni, ya ce da shi. Ba tare da amsa ba ya wuce yana goge fuska. Bashir ya kuma gaskata zancen Dadan inda ta kira Umma da mai fuska biyu, domin sanda ya shiga tana huci ne tarin masifa. Amma tana ganin sa ta washe baki ta kauda duk ɓacin ran da take ciki, ta maye gurbinsa da walwala. Shi ma cikin walwala ya zauna suka gaisa, sannan ya miƙa mata leda hannunsa. Ta amsa tana sanya mishi albarka, wanda a baɗini tsine masa take yi. Bai jima bai fito zuciyarsa cike da mamakin sabbin halin da Umma ta fito masa da shi. Kallo ɗaya ta yi mata ta gano ta yi kuka. Damuwa kam wannan dama ba abin tuhumar ta bace ba, domin kwanakin nan kullum cikinsa take. Ummi, me ya kuma faruwa? Na ga idanuwanki kamar kin yi kuka. Babu komai dauta, ina dai tuna matsalolina ne wanda suke neman sanya ni cikin mugun hali. Ta ɓoye mata wayar da suka gama da yayanta Ishaq, jin Abu Sufyan bai zo wurinsu ba sai ta tambaye shi. Dalilinta kuwa na yinka shine ganin ita kaɗai ta damu da lamarin, saboda haka ita kaɗai za ta ji jimaminta ba tare da kowa ya sani ba. Ki yi haƙuri Ummi, domin mai haƙuri shi ke da riba. To Salima, Allah ya ƙara mana haƙuri mara iyaka. Amin. Ga fruit yayi Bashir ya siyo miki. Na gode, Allah ya albarka. Sai ki raba biyu ki kai wa umman shi. Idanun Salima ta zuba mata cike da mamakin halinta. Sam ba ta taɓa riƙe mutum a ranta duk girman laifin da ya yi mata, tana iya masa alkhairi. Ko baki ji me na ce ba ne Salima? Ajiyar zuciya ta sauke tare da amsawa. Na ji ki Umma, amma wannan naki ne ke kaɗai saboda leda biyu ya sau ya tafi kai wa Umma nata da kanshi. Oh, to ɗibar min komi kaɗan ki wanko min. Wataƙila su zan iya shan su ba tare da sun dawo min ba. To Umma, ba ni mintoci 2 kacal. Bayan ta Ummi ta bi da kallo cikin cije lips. Allah ya albarkaci rayuwarki Salima. Haƙiƙa kin cika ƴar halak mai mai da kairan. Sosai kike da matsayi mai girma a ruhina domin ganin ki kaɗai yakan ɗebe min kewar abu. Ni ma Ummi ki sanya min Ni ma Ummi ki san min wuri a ruhinki ko da bai kai wanda kika ba wa Salima ba. A hanzarce ta kallo ƙofar shigowa bedroom ɗinta. Sai ta faɗaɗa yalwatacce tare da miƙo masa hannu ya taho a hankali ya kama hannun ya manna a ƙirjinsa ya furta.
Ina son ki Ummi, don Allah ki yafe mu idan na ɓata miki. Wallahi ba da sani na na aikata ba. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.